Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya sun ci gaba da mai da zazzafan raddi tare da koyawa Naziru Sarkin Waƙa karatu da bashi ilimi akan wasu maganganu da ya fito yayi na rashin kyautawa game da abin da ya faru da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, inda Naziru Sarkin Waƙa kusan kacokan za a iya cewa yana ɗaura laifin abin da ya faru ne ga shi Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, ba tare da ya duba tsakanin 'yan ɗari malaman ɗariƙar Tijjaniya da kuma malaman Izala suka waye suka fara zagi, suka fara cin mutuncin juna ba. Inda insha Allahu a yanzu za mu yi ƙoƙari mu sada ku da ɗaya daga cikin matasa malamai na ɗariƙar Tijjaniya, inda ya fito ya zuge Naziru Sarkin Waƙa tsaf, inda ya ba da hujjoji akan abubuwan da suka faru tun daga tushen da suka fara faruwa tun daga tushe har izuwa yanzu, wanda yanda matashin malamin ya tabbatar da cewa Naziru Sarkin Waƙa a garin Kano yake, kuma duk abubuwan da yake faruwa ya sani, ba zai ce bai sani ba, amma ya rufe idonsa ya zo kusan duk ya ɗora Sheikh Abul Fatai Sani Attijani laifi. Bai tsaya ya yi raddi tun a farko, bai tsaya ya yi raddi game da abin da ya fara faruwa ba, ya fara faruwa da maganganun da su malaman Izala suka fara yi game da malaman ɗariƙa na rashin kyautawa ba. Yanzu amma abu ya zo ya faru ga Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, ya zo yana maganganu. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don jin cikakken bayani daga bakin wannan matashin malami. Allah ya Ubangiji ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullah yan uwa, yau zan yi magana ne akan wani ɗan wasan kwaikwayo, ana ce mai mene ya suna, ana ce mai Sarkin Waƙa. To na ga bayanansa akan abin da ya faru da Abulfathi Sani Attijani, sai na ga ya fito ya yi wani bidiyo yana ta maganganu, ya yi kaza kaza, kamata ya koya mutane tsarki da waye da waye da waye. Abin da ya sa na yi magana saboda na ga shi ɗan fim ne, ba malami ba ne. Yana da kyau ya je ya tsaya a fim ɗinsa ya ci gaba da yi. Sarkin Waƙa, ka tsaya a fim ɗinka, ka tsaya a fim ɗinka, ka ci gaba da abin da kake, tunda kun ce faɗakarwa kuke, ku ci gaba da faɗakarwar ku akan fim. Wannan matsala ce da ta shafi addini, ba ruwanka a ciki. Dalili shine lokacin da su 'yan Izala suke zagin 'yan ɗariƙa shekara 40 baya a garin Kano da kake ciki, a ciki Jafar yake zagin Shehu Tijjani, a ciki Jafar yake zagin Shehu Ibrahim, kuma har yanzu akwai wanda suke zagin Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim. Ka fito ka yi magana? Baka fito ka yi magana ba. Yanzu ma da ka fito an taɓa ma waninka ne wanda baka ji daɗi ba, sai ka samu dama yanzu da ka ga abin da ya faru da Abulfatai ka ce bari ka fito ka yi bidiyo. Ka tsaya a iya matsayinka, ka je ka riƙe layinka, ya fi ma. Tun da da baka yi magana ba lokacin da ake zagin 'yan ɗariƙa, ake ci musu mutunci, ake kafirta su, to yanzu ma bai kamata ka shiga ba, bai kamata ka shiga ba. Wannan shine adalci, in dai adalci ake so a yi, bai kamata ka shiga ba. Ka bar masu yi su yi. Lokacin da ake zagin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da shehunai na 'yan Kano nan gaba ɗaya, ka yi magana? Ka fito ka ce lokaci ne da ya kamata a koyar da tsarki? Ba ka fito ba. Wato sai yanzu ne da an taɓa malamanka kake jin zafi. Wannan shine rashin adalcin da aka jima ana yi. Shi yasa nake gaya ma ka tsaya a iya layinka, ka ci gaba da abubuwanka, kana samun na abincinka. Ka daina shiga wannan layin, ba layinka ba ne. Ka shiga, ka tsaya a iya layinka. Wannan muna ma gaya ma ne saboda ko a cikin mutanenka da kake da su akwai wanda mutanen ɗariƙa ne, mutanen Izala, to ba ruwanka da shiga wannan layi. Ka tsaya a iya matsayinka. Lokacin da ake zagin Shehu Tijjani baka fito ka yi magana ba. Lokacin da ake zagin Shehu Ibrahim baka fito ka ce ai mutane tsarki suke buƙata su koya ba ko addini, duk baka faɗa ba. To sai yanzu dan shi Abdul Fatah ya zagi wanda baka so, shine zaka kawo ka yi bayanin kake so ka isar da wani saƙon da kake da jin haushi a ciki.
Mu ba za ka rena mu ba, muna da hankalinmu, mun san me muke yi. Ka tsaya iya layinka kawai, ka ci gaba da abubuwan da kake yi, shine daidai. Ka je ka yi, kai ya ga ka ga shi ka ga ya fi ma. In kuma kana so ka shigo layin ne, ka ajiye wancan abubuwan da kake yi, sai ka shigo sai ka gani. Eh, in kuma so kake a haɗa ka da Abdul Fatah, sai ku yi magana, sai mu gani in ilimin naka ya kai, kana gani kamar ka kai wani kadami ne zaka iya magana a kai, kai ma mai ilimi ne, ko kana gani wai kana cewa duk basu girme ku ba. Ba maganin girma bane, ba maganin girma bane. Lokacin da ake zagin Shehu Tijjani ma, wanda suka zagi Shehu Tijjani ai ba sa'o'in Shehu Tijjani bane, wanda suka zagi Shehu Ibrahim ba sa'o'in Shehu Ibrahim bane. Kawai ka tsaya a iya matsayinka, ba ma so ka ringa shiga wannan abu. Gaskiyan magana iya yi ne, iya yin da ka saba yi, ka je ka ci gaba da yin shi a inda kake da ƙarfi. Amma wannan layi ne na malamai, ka bar malamai su yi maganganunsu. Wannan ƙofa ce da aka buɗe ta, duk wanda ya zagi Shehu Tijjani za a kama shi, duk wanda ya zagi Shehu Ibrahim za a kama shi. Dan haka lokacin da ake zagin Shehu Tijjani, tunda baka yi magana ba, waye ya saka dan an zagi Abdul Fatah ya zagi wani malami ka zo ka yi magana? Me naka? Tunda ba layin ka bane, me ruwanka? Yanda aka zagi malamin ka ji ba daɗi, haka muka jima muna jin ba daɗi da aka zagi Shehu Tijjani. Dan haka wannan magana ce ta gaskiya, ka je ka riƙe layin abubuwan industry ka, ka ci gaba da yi kawai, shine layin ka. Wannan ba layin ka, ba layin yan industry bane. Yan industry ma faɗa da kai suke. To me ne ka zo kana sako baki mutane a cikin a industry ma baka gama karewa lafiya ba, kana zuwa kana maganin ai tsarki kuke buƙata, tsarki. An taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bukatan tsarki ake ko kare manzo Allah ake? Maganan kare manzo Allah ake, na ruwanmu da wani magana, ruwanmu da wani maganan tsarki. Tsarki ba sai manzo Allah ya zama tsaye a cikin musulunci tukunna tsarkin ma zai tabbata. Duk iya ibadanka da komai, in dai ba manzo Allah ba shirme kake yi ba. A nan kana gani a garin kana ake zagi, a zagi annabi, a yi maganganu marasa daɗi akan annabi. Ka taɓa fitowa ka yi magana? Baka fito ka yi ba. Wato yanzu shine an taɓa ma inda yake ma daɗi, kana ganin wanda ya tsole muku ido shine kake so bari ka fito ka yi magana. To ka tsaya iya layinka, ka tsaya iya layinka. Wannan shine magana da nake gaya ma. Dan gaskiya mu ma za mu fito mu dinga ma bidiyoyi wanda ba za ka ji daɗin su ba. Maganan gaskiya kenan. Lokacin tunda baka yi magana ba da ake zagin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da sauran shehunanmu, to dan an zagi wasu shehi kar ka fito ka ce wai ai ba a koyar da tsarki da waye waye. Ka tsaya iya layinka. Abu ne da aka yi kama tudini tudala, duk abin da kai za a ma. Yawwa, sun yi ana musu. Wannan shine maganan gaskiya kenan.
Alhamdulillah, masha Allah, raddi kenan aka saurara daga bakin ɗaya daga cikin matasan ɗariƙar Tijjaniya wanda ya yi shi zuwa ga Naziru Sarkin Waƙa a sakamakon abin da ya faru na cin zarafi da aka wa Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, yayin da wasu 'yan Izala suka kai ƙarar Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, suka ce yana basagen Alfabani da Jafar, inda shi Naziru Sarkin Waƙa ya fito yi wannan maganganu wanda tun a farko, kamar yacce shi wannan matashin malami ya faɗa, tun a farko, tun a baya da malaman Izala suka fito suna cin mutuncin malaman ɗariƙa, ba a taɓa jin Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya yi magana kwatankwacin irin wanda wannan wanda ya ga Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ba. Sai yanzu da abu ya faru, Sheikh Abul Fatai da Sani Attijani da sauran matasan malaman ɗariƙa sun mai da martani. Abu ya faru ga Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, ya nuna rashin adalci, ya zo irin yana wa'annan maganganu wanda bai kyauta da yi su ba, in ji shi malami, in ji shi matashin malamin. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce kuma ya ba mu ikon bin ta, nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa tare da kawo muku karatuttukan malamai don wayar da kan al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.